Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata, babi na 17. Tare suka fita daga gidan, amma minti 15 kacal sai ga Abdulwahab ya dawo. Maijidda na kan tattara dining ɗin ta ji an rungume ta ta baya. "Princess, yau ba kya so na je ofis ko?" "Yaya ni asuwa, ka je Allah ya kiyaye hanya." "Wasa kike yarinya, wani ofis kuma bayan ban gaisa da gimbiyata ba?" Ya ɗauko wayarsa ya mata hoto kafin nan ya ɗauke ta cak suka shige ɗakinta, wanda shi ne mafi kusa. Wannan weekend ɗin ta je Jos, kuma ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba, domin weekend ɗin ƙarshen wata ne. Kaso mai tsoka ta ware cikin kuɗinta ta tafi nemo sexy gwanjuna a kasuwa. Tanadin biki take yi, tun kafin abin ya matso dab ta rasa lokacin zuwa Jos. "Kin gaya masa kin taɓa aure?" Maganar da ta sa Farida ta kasa kai lomar tuwon da ta yanko kenan. "Ba na so a samu matsala, kin san 'yan gulma. Gara ki gaya masa tun kafin ya ji a waje." "Ummi na ga ban tare ba ai." "Duk da haka, Farida ba na son a samu matsala a bikinki irin na wancan karon. Gara duk wata ƙofa da zai kawo fitina a toshe ta tun kafin lokacin." Da wannan zance ta koma Kano, zuciyarta na tsoron abin da Rayyan zai ce idan ya ji wannan batu. Sai da ta kwana biyu tana tunanin yacce za ta faɗa masa, kafin daga baya ta yanke shawarar komai ta fanjama fanjam. Tun kafin ya zo dama ta gaya masa tana da magana da shi, don haka da ya zo hira yau sama-sama suka gaisa ya ce, yana sauraron maganarta, "My Ray, akwai abin da ya kamata ka sani game da ni. Na san za ka yi mamaki, amma ka yi haƙuri." "Ina jin ki." "Na taɓa aure." Ya zaro ido yana jiran ƙarin bayani. "Yes, shekaru 3 da suka wuce an ɗaura aurena da Lukman, sai dai ko tarewa ban yi ba aka raba auren, saboda matsalar da ta taso." Lokacin da ta gama ba shi labarin Lukman ya yi shiru yana nazari. Daga baya ya ce, "Kin ga ke rabona ne, shi ya sa komai ya wargaje a lokacin." Ta yi mamakin maganarsa don ta ɗauka zai yi fushi, saboda rashin gaya masa da ba ta yi ba da wuri. Khairat Ilyas Magaji ta taso cikin gata da jin daɗi a gaban iyayenta. Iyayenta ita kaɗai suka haifa, wannan ya sa suka ɗaura dukkan ƙaunarsu a kanta. Mahaifinta da mahaifiyarta dukkansu mutanen Kebbi State ne. Tana ƙare secondary school mahaifinta ya tura ta karatu ƙasar South Africa, inda a nan ta haɗu da Lawrence suka fara soyayya. Lawrence asalinsa Bayahuden ƙasar Germany ne, amma a South Africa aka haife shi. Rashin isasshiyar ilimi na addini, rashin tarbiyya mai kyau da kuma son zuciya, su suka sa Khairat ta sakarwa Lawrence ragamar rayuwarta, har ta koma ko sallah ba ta yi, saboda idan Lawrence ya ganta tana yi yana fushi da ita. Gidan da iyayenta suka kama mata ya koma tamkar gidanta da na Lawrence, domin kusan koyaushe a nan yake kwana. A wani hutun dogon zango da ta zo Nijeriya, lokacin shekararta na uku kenan a makaranta, ta fara rashin lafiya. Aka mata treating ɗin shi sai kwana biyu kuma zazzaɓin ya sake dawowa. Wannan karon da suka je asibiti aka mata gwajin ciki, sai ga shi result ya fito tana ɗauke da cikin wata 3. Alhaji Magaji da matarsa ba su shiga tashin hankali ba, sai da Khairat ta ce ai cikin na Lawrence ne. "A Jew, Khairat ba ma Kiristan ba Jew, wanda sun fi kowa tsanar Musulmai," Alhaji Magaji ya faɗa cikin masifa. Sun yi ƙoƙarin zubar da cikin aka ce musu akwai haɗari, saboda Khairat ta jima tana shan maganin hana ɗaukar ciki, kuma ya sa mahaifarta yin rauni. Lokacin komawa makaranta ya yi, Alhaji ya hana Khairat komawa. Shi da kansa ya je har South Africa neman Lawrence. Abin takaici a gidan da ya kama wa Khairat a nan ya samu Lawrence yana hutawa da wata Baturiyar karuwarsa. Ko da ya shaida wa Lawrence Khairat na ɗauke da cikinsa, dariya ya yi ya ce, "Who want to have a baby with a Muslim who?" Alhaji don takaici bai san lokacin da ya mari Lawrence ba. Abu kamar wasa sai ga shi an kama Alhaji Magaji saboda ya mari Lawrence. Kasancewarsa baƙar fata ya sa abin ya kuma sawa kotu ta ɗau tsauri a kan al'amarin. Aƙalla Alhaji Magaji sai da ya yi wata kusan 3 a ɗaure kafin aka fitar da shi, nan ma bayan ya biya tara wa Lawrence. Wannan ya ƙunsa wa Alhaji da matarsa baƙin ciki. Ita ma Khairat ɗin tun da ta ji abin da Lawrence ya yi sai jikinta ya yi sanyi. Duk min lalacewar ɗa dai naka ne. Haka Khairat ta raini cikin shegenta a gidansu, har lokacin da ta cika watannin haihuwa.
Wata rana da tsakar dare ta tashi da naƙuda, iyayenta suka kai ta asibiti. Ta jima tana lebo kafin ta haifi ɗa namiji. Nas ɗin da ta sanar da su haihuwar Khairat ita ta cika ta maganar da cewa, "Allah ya yi wa Khairat rasuwa." Bayan an yi bakwai ɗin Khairat Alhaji ya fara shirye-shiryen barin Kebbi, saboda gulmace-gulmace da ake yi a kan mutuwar Khairat. Garin Jos, Alhaji ya dawo da iyalansa, inda suka ci gaba da rainon Lukman tamkar ɗan cikinsu. Tarbiyyar da ba su ba wa Khairat ba shi suka duƙufa suna ba wa Lukman. Lukman Ilyas Magaji ya taso cikin tarbiyya mai kyau, ga shi dama yaron mai biyayya ne. Tun yana shekara 14 ya yi haddar Alƙur'ani, yana da ilimi na boko da addini. Alhaji Magaji da Hajiya Zainab su ya sani a matsayin iyayensa, har ya girma ya zama ƙwararren likita. Wata rana a asibitin JUTH, inda yake aiki aka kawo wata yarinya cikin yunifom, mota ya buge ta. Wasu couples ne suka kawo ta, saboda su ne suka buge ta da mota. Yarinyar tun kan a fara duba ƙafarta ta fara ihu tana kuka tana faɗin Allah ya isa. Lokacin da aka fara stitching kuwa, tana kuka tana lissafa abin da Owulum za su kawo. "Wallahi kaji 10 za ku kawo, na gida biyar na agric biyar, kuma wallahi luƙa-luƙa don ba na son ramammu." Dr. Lukman bai san lokacin da ya fara dariya ba. Ƙarin dariyar ma Owulum da matarsa ba jin Hausa suke ba, ita kuma ta dage sai lissafo abubuwan da za a kawo take yi. Sai da aka gama ya kalle ta ya ce, "Aisha duk lissafin nan fa ba su gane ko ɗaya ba, ba sa jin Hausa." Kan uban can, to wallahi chicken 10, big chicken, Igbo man. Lukman me zai yi banda dariya? Kafin su tafi da ita sai da Lukman ya kusan fitsari a jiki sabida dariya. Ko da ya je gida sai da ya ba Mom da Dad labarin Aisha mai kaji 10. Washegari ma Owulum ne ya kawo ta amma wannan karon har da Ummi da Nanna. A nan yake tambayar ta ko an kawo mata kajin. Ummi ta ce, "Ashe a gabanka aka yi ko?" Dr. Lukman ya ce, "Na ga alama Aisha na son kaza." Da za su tafi ya ce, "Aisha kaji nawa suka kawo?" "Don ubansu 12, 12 suka kawo." Dr. Lukman ya yi murmushi. Duk zuwan da za su yi sai Dr. Lukman ya tabbatar shi ya duba ciwon Aisha. Bayan sati 2 da haɗuwarsu wata ranar Juma'a sai ga Dr. Lukman a gidansu ya zo gaishe ta. A wajen Owulum ya samu adires ɗinta. Har cikin gida ya shigo ya gaida Baba da su Nanna. Da zai tafi Farida ta raka shi har wajen motarsa. Ya shiga mota ya miƙo mata ledoji guda biyu. "Dr. Green Eyes har da wahala haka? To an gode." Dr. Green Eyes take ce mishi, tun ranar da ta fara ganin shi, kasancewar ƙwayar idonsa green ne, wanda ya samo asali daga mahaifinsa Lawrence. A hankali Farida da Dr. Lukman suka shaƙu, har soyayya ta shiga tsakani. Ko da ta zana WAEC da NECO Lukman ne ya ƙara mata ƙarfin gwiwa a kan ta ci gaba da karatu. Da ba ta samu yunibasiti ba ya ƙarfafa mata gwiwa a kan kar ta zauna haka. Lokacin da Farida take aji biyu na difloma aka bayar da ita wa Lukman, da zummar tana ƙarewa za su yi aure. Kowa ya san Alhaji Ilyas Magaji dattijon arziki ne, haka nan ɗansa Lukman shi ma saurayi ne da aka masa shaida mai kyau a ko'ina, rana ba ta ƙarya. Farida ta gama difloma, aka fara shirye-shiryen bikinta da Lukman. A Wase za a yi auren, don haka sati ɗaya kafin ɗaurin aure Farida ta koma can. Mutanen Kano da Dukku sun hallara a wannan biki, ba wanda ya fi jin daɗi ma kamar Baffa Musa, saboda shi bai so har ta kai har haka ba, ba tare da an aurar da ita ba. Shi mutum ne da bai yarda da karatun mace a gidansu ba. An yi kamu an yi walima komai ya tafi lafiya. Ranar Asabar aka ɗaura auren Lukman Ilyas Magaji da Aisha Farida Salihu. Bayan an ɗaura aure ana ɗan gaggaisawa cikin 'yan uwan Alhaji Magaji da suka zo daga Kebbi.
Wani ya fara magana da Alhaji Magaji, bayan ya tabbatar a kusa da Baffa Musa suke, kuma maganar tasu ba a hankali suke yi ba. "Allah ya ji ƙan Khairat, yau da kun mata tarbiyya kamar yacce kuka yi wa Lukman da Lukman bai zama ɗan shege ba." Alhaji Magaji ya haɗa rai yana hararar ɗan uwan nasa wanda suke 'yan uba. Cikin rashin fahimta Baffa Musa ya ce, "Ban gane ba Alhaji Magaji, wane irin ɗan shege? Au ba ku san Lukman ɗan shege ba ne? Lallai, ai Lukman jikan Alhaji Ilyas ne, wacce 'yarsa ta haifa masa shi shege. An ce ma saurayin nata ma wani Bayahudan Bature ne." Alhaji Kamalu ya yi wa Baffa Musa bayani.
Lokaci guda Baffa Musa ya hau faɗa yana masifa. Kafin ka ce me wajen ɗaurin aure ya hautsine. Alhaji Magaji ba abin da yake sai hawaye. Lukman na wajen masallaci suna hotuna da abokansa aka zo masa da wannan mummunan labarin. Da farko bai yarda ba, sai da ya shiga masallacin ya ga Alhaji Magaji yana hawaye. Shi kuma Alhaji Kamalu yana ƙara zuba bayani kan yadda Alhaji Magaji ya sakalta 'yarsa Khairat har ya kai ta ga karuwanci a ƙasar waje. Lukman dai a take a wajen ya suma. Amarya Farida tana cikin ƙawayenta ana hira ana mata kwalliya. Sai tsokanar ta suke wai yanzu kam an ɗaura aure ta zama Mrs. Lukman Ilyas Magaji. Wajen ƙarfe 12 ta gota kaɗan labarin abin da ke faruwa ya iso musu gida. Wasu cikin 'yan uwansu mata suka fashe da kuka, ana ta tururuwar da kururuwa, ciki har da Inna Tabawa. Wannan hayaniya ya sa Farida da ƙawayenta suka fito daga ɗaki, suna tambayar abin da ke faruwa. "Wai ashe Lukman ɗan shege ne," wata ta faɗa da ƙarfi. "Ɗan shege kuma?" Farida ta faɗa cikin rashin fahimta. "Wallahi an ce ubansa ma kafiri ne. Yanzu haka su Baffa Musa sun ce sai ya sake ki, dan ba za ki auri ɗan she." Ta tsaya da maganar lokacin da Farida ta ya fito ta tana dukanta ta ko'ina. Da ƙyar aka raba Farida da matar nan. Farida sai zage-zage take tana faɗin, ita ko Lukman ɗan alade ne za ta aure shi. Gidan biki fa sai ya zama tamkar gidan makoki. Zuwa ƙarfe 9 na dare kafin su Baffa Musa suka dawo, kowa so yake ya ji me ake ciki. Amma bai yi magana ba. Cewa ya kawai a fara haɗa kayan lefen da aka kawo da duk wani abu da aka san daga gidan su Lukman aka kawo. Farida ta yi kuka kamar idonta zai zazzago. Zuwa tsakar dare zazzaɓi ya rufe ta. A inda take zaune ta fara karkarwa. Ƙarshe ta faɗi ta suma. A ɓangaren Lukman ma ko da ya farfaɗo sai da ya sake suma sau uku. Zuwa yamma da jikinsa ya ɗan warware, su Baffa Musa suka zo gadonsa da buƙatar ya rubuta wa Farida takardar saki, tare da cewa sun mayar masa da sadakinsa, yana wajen Alhaji Kamalu, tunda Alhaji Magaji ya ƙi karɓa. Lukman bai ce musu ƙala ba, sai hawaye kawai da yake ta yi. Washegarin da wannan al'amari ya faru Baffa ya karɓo takardar sakin Farida, wanda har lokacin tana kwance a asibiti. Duk da 'yan uwan Lukman ba su buƙaci kayan da aka kai wa Farida ba, amma Baffa Musa sai da ya sa aka mayar musu. Wasa-wasa sai da Farida ta yi sati 2 a kwance a asibiti, kafin aka sallamo ta. Tun daga nan ta koma kamar ba ita ba. Ba ta surutu balle hayaniya. Kano Baffa Musa ya so ta bi shi a lokacin amma ta ƙi. Ta koma wajen umminta a Jos. Bayan wata ɗaya da dawowarta Jos, Lukman ya zo ya mata sallama a kan zai tafi Egypt ƙaro karatu. Ya mata fatan alkhairi tare da cewa.
Duk yawan surutun Farida ranar kasa cewa komai ta yi, sai kuka. "Aisha, ina miki fatan alkhairi, ina kuma miki kwaɗayin ki ci gaba da karatu. And above all," ya goge hawayen da ke shirin zubo mata. "Ina so ki buɗe zuciyarki wani ya shiga a ciki. Na san za ki yi farin ciki." Ta fi jin tausayin shi fiye da kanta. Shekaru 31 a ce rana tsaka kawai a sanar da kai kai ɗin ba ka da asali, kai ɗin ɗan shege ne. Green eyes, yanzu duk alƙawarurrukanmu, duk burikanmu sun tafi a banza kenan? Yanzu duk yacce muke son junanmu ba za mu kasance tare ba? Ajiyar zuciya ya yi ya ce, "Za ki samu wanda ya fi ni Aisha. Kyau, ilimi, dukiya da wayewa. Za ki samu wanda ya fi ni su. Za ki samu wanda zai so ki fiye da yacce nake son ki Aisha. You never know, sai ki ga idonsa ma ya fi nawa kyau." Farida ta ɗan yi dariya ta ce, "Green eyes, babu mai irin wannan siffar taka." Wannan ne ƙarshen Farida da Lukman. Tun daga ranar ba ta sake ganinsa ba har yau. Amma ta ga mai siffofin Lukman ya bayyana. Lokacin da aka fara saida fam ɗin HND ta siya ta koma makaranta. Wannan kenan. Satinsu ɗaya da dawowa daga Lagos aka aiko cewa sun yi winning bidding ɗin da suka je, kuma an ba su dama su yi samfurin wannan gine-ginen da za a yi. Wannan karon kam ta ga seriousness sosai a kamfanin, domin koyaushe ana kan meeting, yacce komai zai tafi daidai, domin aiki ne da za su yi wa Federal Government, kuma ba ƙaramin miliyoyi za su samu ba idan suka yi aikin. Wani lokacin Sir Najib a ofis yake kwana. Cikin kwana 5 har ramewa Farida ta ga Sir Najib ya yi. Yacce ta ga kowa na kaffa-kaffa da shi, haka ya sa ita ma take taka-tsantsan da shi.
Yau Monday aka shirya meeting a conference room nasu. Duk wani babban injiniya ko mai zane da ke aiki a Najib Construction sai da ya hallara. Bayan an playing musu PowerPoint da ke ƙunshe da zanen da aka yi, sannan Najib ya zo gaban wani tebul mai faɗi, ya ce, "Ladies and gentlemen, ga biggest project namu na wannan shekara, Project Alpha." Lokacin da ya buɗe mayafin da aka rufe teburin da shi sai ga modeling ɗin ginin da za su yi. Hatta Farida da bata san komai akan aikin zane-zane da ƙere-ƙere ba, sai da wannan modeling ya matuƙar burge ta. Maganar Farida ta ranar ya tuno, lokacin da ya ga Farida ta buɗe ido da baki tana ganin model ɗin. Jawabin godiya ya fara bayan an gama kallo. "Ina godiya wa Team Alpha da suka taimaka da bani ideas, wanda da su na yi amfani na fito da wannan zanen. Special thanks to Anas, Ifeanyi, Injiniya Ɗayyabu, Injiniya Matthew." Haka ya kira mutane 10 da suka yi aiki tare, ya musu godiya. "Sir Najib, ni ma a gode min, na yi ta aikin zirga-zirgar kai saƙo da karɓo saƙo ai." Muryar Farida ta karaɗe hall ɗin. Nan aka fara dariya. Najib kam kallon "Are you for real?" ya yi wa Farida. Tana shirin fita daga gida ta ji shigowar alert a wayarta, ta ɗauko wayar ta duba, don ta san ba ƙarshen wata ba ne. Dubawan da za ta yi sai ga alert ɗin miliyan 2 daga Bestac. Tana zuwa ofis ta samu ana ta shirye-shiryen baƙin da za su zo. Ba ta yi maganar kuɗi da kowa ba don dama Yakubu take son tambaya ko ya san kamfanin Bestac, kafin ta tafi bank ta bi ba'asin wannan uban kuɗi da bata san ko ɓatan kai ya yi ya shigo akawun ɗinta ba. Ba ta ga Sir Najib ba, ta san shi ma yana can yana ta shirye-shirye. Sai ƙarfe 9:30 Najib ya zo ofis. Wankan yau ma daban take. Ta san yana da kyau kuma ya iya wanka ba ƙarya. Sai dai yau wani irin kyau ya yi mata na daban. Minti 10 da shigarsa ofis Anas ya zo ya wuce a birkice, ko amsa gaisuwar Farida bai yi ba. Maganar da ya yi wa Najib ya sa Najib ya tashi a hargitse yana faɗin, "What? Najib, takardun zanen ba sa nan, and the model is." Najib bai saurari ƙarshen ba ya fita da gudu. Farida na zaune tana cin aya ɗanya da ta siya jiya ta ga Najib ya fito da gudu. Kasancewar an ce aya na sa ƙarin ni'ima, ya sa ta lazumci cin sa, ko kuma ta yi kunun aya ta sha, tunda ta kusan shiga daga ciki. Shi ma Anas bin bayansa ya yi da gudun. Yana tsaye gaban tebul ɗin yana kallon yacce aka faffasa model ɗin da ya sha wahala wajen haɗawa, and box ɗin da aka ajiye takardun zanen, shi ma empty ba komai a ciki. Yana tsaye yana huci, idonsa ya kaɗa ya yi ja, hannunsa ya fara karkarwa, leɓensa na ƙasa ya ciza da ƙarfi, amma still bakinsa bai bar rawa ba. Na san an duba camera footage ɗin amma kuma tun jiya da rana baya aiki. It seems kamar an tampering nashi ne. "Who is the last person to enter this palace?" Ya faɗa cikin muryarsa mai fidda amo. Anas ya yi shiru don bai san ta yacce zai fara yi masa bayani ba. "Who?" Ya sake faɗa da ƙarfi. "Ba na tunanin za ta yi haka. CCTV footage ya nuna ta shiga ta duba model ɗin har ta ɗau hotonsu, sai ta fita, daga nan kuma bai sake aiki ba." "Who?" Ya faɗa wannan karon a hankali. "Farida, sakatariyarka." Juyowa ya yi a hankali yana huci. Yadda Anas ya gan shi sai da ya tsorata. "Najib, I'm sure ba ita ta farfasa abun nan ba. Ina so ka min bayani." "Sir Najib, baƙin sun iso." Wani staff ya shigo ya faɗa. Kawai sai Najib ya fashe da dariya. Dariya sosai har da ƙyaƙyatawa. "Najib fa, ya za mu yi?" Cikin dariya ya ce, "Ya za mu yi? Haha, abin da take so kenan dama. Shi ya sa nake mata kallon stupid. Ka san me ta yi ranar? Na san ta gaya maka ma. But let me tell you again. Yarinyar nan ita ta sanya min super glue a kujerana, kuma yanzu diba ka gani." Ya sake fashewa da dariya. She said tsuliyar CEO Najib Construction a waje. Yanzu na san me take nufi. She want me to be humiliated to look stupid. "Najib, please ka kwantar da hankalinka." Anas ya faɗa yana ƙoƙarin dafa abokin nasa. "In kwantar da hankalina? Za mu nuna musu 3D PowerPoint ɗin, sannan mu ba su haƙuri a kan modeling ɗin sai gobe, then kafin goben." Idan kai stupid ne Anas, ni ba shi ba ne ba. Ya mangaje Anas ya fita a wajen.
Wajen baƙin ya je aka gaggaisa sama-sama. Anas na wajen yana tunanin me Najib zai yi. Kawai sai ya ce baƙin su biyo shi. Suna zuwa ya nuna musu modeling ɗin da aka ɓata. "I'm sorry, amma dai wannan aikin sakatariyata ce." Nan suka fara masifa. "Wannan ba abu ba ne ba mai kyau. Ta ya za ka bari mu zo tun daga Abuja don mu ga wannan, amma ka ce mana an ɓata aiki?" Anas ya shiga ba su haƙuri yana ƙoƙarin nuna musu hoton zanen a tab ɗinsa, amma ba su saurare shi ba. "Gaskiya ka ɓata mana lokaci Mr. Jibo," babban cikinsu ya faɗa sannan ya juya suka tafi. Najib bai ce komai ba, shi kuwa Anas bin bayansu ya yi yana ƙara ba su haƙuri, amma ba su saurare shi ba. Najib ya jima a ɗakin kafin ya fito. Yacce yake tafiya kaɗai ka san yana cikin tsananin ɓacin rai. Yana shiga ofis ɗinta ya tadda Farida tana waya sai dariya take. Kallon tsana ya fara yi mata kafin daga baya ya nuna ta da ɗan yatsa. "Na yi da na sanin saninki." Tun da ta ga yacce ya shigo fuskarsa ba alamun wasa ko kaɗan ta yi saurin kashe wayar, tana sauraron me zai ce, don ta ɗan tsorata da yanayinsa. "Ni kuma me na yi?" Ta faɗa lokacin da ya faɗi kalmar ɗaukar fansa. Ba a jima ba Anas ya shigo. "Najib, mutanen nan sun tafi. Mun rasa wannan aikin." Najib bai kula shi ba, ya ma rigingine kansa jikin kujera yana kallon sama, yana ɗan juyawa a jikin kujerar a hankali. "Najib, ina son mu yi magana kan wannan matsalar. Ina da yaƙinin ba Farida ba ce ta yi wannan aikin." "She did it," Najib ya faɗa a hankali. Kafin Anas ya fito Yakubu ya zo ofis ɗin Farida yana ba ta labarin abin da ya faru. Farida ta dafa ƙirji tana faɗin, "Wayyo Allah, yanzu wahalar Sir Najib duk a banza. Farida, me yasa kika shiga wajen nan?" Ta ɗan rage murya ta ce, "Ba dai kana tunanin ni ne wannan aika-aikan ba?" "Farida, kyamara ya nuna ke ce kika shiga wajen nan na ƙarshe, and ke yanzu ake zargi." "Na shiga uku, wata sabuwar sharrin da za a min kenan? Ni fa abin ne ya min kyau na je na ɗau hotonsa. Ga ma hotunan a wayana." Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin buɗo hotunan a wayarta. Anas ya fito ya same su. The same tambaya ya mata a kan me yasa za ta shiga ɗakin nan. Amsar da ta ba wa Yakubu shi ta ba wa Anas. Anas ya girgiza kai ya ce, "Farida, akwai matsala fa. Najib yana zargin ki. Kuma idan ba a gano wanda ya yi wannan abin ba, I'm sorry, but abin da Najib zai iya yi miki ba zai tsaya a kora kaɗai ba." "Wayyo ni Aisha, yanzu ba za a bar ni na rabu da Sir Najib lafiya ba?" Bayan sun bar ofis ɗin ta shiga ofis ɗin Najib. Har lokacin yana zaune yana kallon sama. "Sir Najib, wallahi wallahi ban ruguza maka aikinka ba. Hoton abin kawai na ɗauka saboda ya burge ni." Haka ta dinga zancenta ita ɗaya ba tare da ya tanka mata ba. Da ta gaji da kanta ta fita daga ofis ɗin. Wannan abu ya sa ta manta da batun miliyan 2n da ta gani a akawun ɗinta da safe. Zuwa rana duk Farida ta shiga damuwa. Wannan ya shigo ya mata Allah wadai da halinta, wannan ya shigo yana son yin tsegumi da gulma. Tun tana musu masifa har ta gaji ta haƙura. Idan mutum ya zo har ya tafi ba ta tanka masa. Ranar fa gaba ɗaya kamfanin ya rikice. Rashin samun wannan kwantirak zai jawo musu asara, sannan sunan kamfaninsu zai samu mummunan shaida a gari da ƙasar ma gaba ɗaya. Lokacin da aka tashi Farida da ƙyar ta tashi ta tafi, bayan ta leƙa Sir Najib wanda har lokacin ke zaune a kujera. "Sir, na san ina da rigima, amma wallahi ba zan yi abin da na san zai janyo wa kamfaninka asara ba, tunda na san dukkanmu nan muna ci a ƙarƙashinka." Abin da ta faɗa kenan lokacin da za ta fita. Ko da ta je gida ta kasa taɓuka abin kirki, jira kawai take Yakubu ya dawo ta ji me ke faruwa. Sai dai Yakubu bai dawo ba har sai can dare, lokacin ita kuma ta yi barci. Washegari da sanyin jiki ta shirya ta tafi wajen aiki. Ta fara zuwa ofis ɗin Yakubu amma ba ya nan. Haka ta wuce ofis ɗinta tana fargabar me za ta tarar. Tana zuwa ta leƙa ofis ɗin Sir Najib amma ba ya ciki. Ta koma nata ofis ɗin ta yi jigum. Ƙarfe 9 saura Anas ya shigo. Fuskarsa ba yabo ba fallasa. "Yayana, ya aka yi?" "Akwai babbar matsala Farida. Kina cikin matsala. Za a yi board meeting a kanki anjima." "A ina kika san kamfanin Bestac, Farida?" "Bestac kuma?" "Account details ɗinki ya nuna kamfanin sun turo miki kuɗi miliyan 2 jiya." Sai lokacin ta tuno da maganar kuɗi. "Yaya, ni ban san su ba, jiya ni ma na ga alert, abin da ya faru jiya ne ma ya sa ban yi maganar ba." "Farida, Shigowar Najib ya sa ya katse maganar ya tashi ya bi bayan Najib ɗin. Allah ga ni 'yar marainiyar nan, wanda ya nufe ni da sharri ka mayar masa ya Allah. Ya Rabbil Alamina ka cece ni, ta faɗa a fili. Ba a jima ba Najib da Anas suka fito. Daga baya kuma Yakubu ya zo ya kira ta. Farida, ki yi ta addu'a kawai. Abin da ya iya faɗa mata kenan lokacin da suka baro ofis ɗin nata. Da bismillah ta shiga hall ɗin. Su kusan tara ne ko 10 a wajen, kowa yana zaune. Najib na tsakiyarsu. Nuna mata kujerar da ke tsakiyar wajen aka yi ta je ta zauna. Kowa ya zuba mata ido ba ma kamar Najib da ke mata kallon tsana. Miss Aisha Farida Salihu, bincike ya nuna mana ke kika lalata modelling da aka yi, kika sa aka sace takardun zanen. Me za ki ce game da wannan? Ni ba abin da na yi, kawai don na shiga na ɗau hoto, ni ba abin da na yi. Wani a gefe ya ce, Miss Salihu, bincikenmu ya nuna kin haɗa hannu da kamfanin Bestac domin ki lalata sunan kamfanin nan ta hanyar sace takardun zane da kuma farfasa modelling ɗin da aka haɗa. Ni ban san su waye Bestac ba, jiya suka turo min kuɗi ba tare da na taɓa saninsu ba. Ƙarya kike Miss Salihu.